Abubuwan da mace take buƙata guda shida wajen bawa mijinta haƙuri idan sun samu saɓani. Abu na farko, rarrashi da ban haƙuri a rubuce. A yayin da kika ɓata wa mijinki ko masoyinki rai, kina buƙatar rarrashinsa kamar yadda ke ma idan ya ɓata miki rai za ki so ya rarrashe ki. Hakan na da matuƙar muhimmanci a zaman ma'aurata da ma'abota soyayya, ta yadda ba sai wani ya san abin da ke faruwa ba a zamanku. Wasiƙa. Rubutaccen saƙo na wayar hannu ko na takarda na da tasiri wajen sasanta ma'aurata ko masoya. Kasantuwar wata matar ba za ta iya faɗa masa kalamai masu ratsa zuciya baka da baka, amma idan a rubuce ne za ta samu nutsuwa da tunanin kalmomi masu sanyaya zuciya da saka murmushi a fuskan mijinki ko masoyinki. Da farko za ki fara gaisuwa tare da yi masa kirari da kwarzantawa, sai kuma ki fara nuna nadamarki akan abin da ya wakana tsakaninku. Sannan ki nemi afuwa da nuna cewa ba za ki sake a hakan ba zai sake faruwa ba. Bayan kin kammala, sai ki bari sai lokacin da kika lura yana nishaɗi, sai ki tura masa idan a waya ne. Idan a takarda ne, sai ki ajiye masa a wajen da zai iya saurin gani. Rarrashi a magance. Lokacin da kika yadda da cewa za ki iya nutsuwa tare da samun ƙarfin gwiwar tunkarar mijinki ko masoyinki, ki faɗa masa baka da baka kalamai masu ratsa zuciya da kashe gaɓoɓin fushi da tunziri. Sai ki lura da lokacin da yake a nutse, wato baya wani uzuri da zai ɗauke masa hankali. Kada ki yi ƙasa a gwiwa, tunkare shi cikin yanayi na nadama, ki rarrashi abinki. Rarrashi a aikace. Wannan ma wani salo ne na rarrashin miji. Yana da kyau mace ta iya mai da kanta ƙaramar yarinya wajen yin duk wani calikanci mai ɗauke da kissa wajen rarrashi da haƙurƙurtar da miji yayin da aka ɓata masa. Ki yi ƙoƙari ki ga kin yi duk wani abu da zai saka shi dariya ko murmushi. Ke a matsayinki na matarsa ko masoyiyarsa, kin fi kowa sanin saka shi dariya. Rarrashi a waƙance. Akwai maza da yawa ma'abota son waƙoƙi, musamman waƙoƙin zamani na soyayya. Wannan ma wata dama ce gare ki. Idan kin san mijinki ma'abocin son waƙa ne, idan har za ki iya ƙirƙirar waƙa ki masa, wannan shine abin da aka fi so. Idan ma ba za ki iya ƙirƙirar waƙa ba ki yi masa, to ki yi ƙoƙarin samo waƙar da take da kalmomin ratsa zuciya ki kunna masa, musamman waƙar da take nuni da ban haƙuri da rarrashi. Rarrashi a kwalliyance. Kwalliyar mace ga miji ko mata da miji tana ƙunshe da wani maganaɗisu mai ƙarfi da yake fusgo zuciyarsa a gare ki. Don haka idan har mijinki irin wanda baya rena kwalliya ne ko yaya take, sai ki fesa wanka mai tayar da miji daga bacci. Ki zo gare shi cikin kissa, na san dole ne ya kalle ki ko da wayo. Rarrashi a cimakance. Cimaka ko abinci na ɗaya daga cikin abin da yake rage wa mace wani maki ko daraja a idon mijin. Idan ke gwanar iya girki ce, to wannan ma wata hanya ce ta rarrashin masoyinki ko kuma mijinki. Don haka sai ki shirya ki kashe lokaci a kicin wajen shirya abinci. Haƙiƙa duk mai fushi idan ya kwashi girki zai huce. Waɗannan abubuwa guda shida da muka zayyano za su taimakawa ma'aurata da masoya wajen zaman lafiya da kyautatawa juna da kuma haƙurƙurtar da juna. Allah ya ƙaro ƙauna ga ma'aurata da masoya. Muna godiya da kasancewa da wannan tasha ta Hula da Kallabi.
Kada a manta a danna subscribe a ƙasa da ƙararrawar sanarwa domin samun sabon bidiyo idan mun ɗora. Bissalam.